Na ma DG, gashi na ga kun fito taro a kaiwa al'umma jawabi. Me aka tattauna kuma wani matsaya aka cimmawa a wannan taro?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Yau insha Allah ta'ala, in ka lura, akwai manyan malamai daga kungiyoyi daban-daban. Mun zauna a wannan ofis mun tattauna yau game da abubuwan da ya daɗe yana damun mu. Harka ta wa'azi a ƙasar nan tamu, especially a arewacin Najeriya. Abun kullum taɓarɓarewa yake yi. Malamai wasu da suka hito da sunan malanta suna ta fanɗarewa daga wasu maganganu masu tada hankula. To, wannan abun ya zama abun damuwa sosai. In ka duba kafafen ku na social media, za ga wa'azi ya cike da raddi iri-iri maimakon a saka al'umma akan hanya wanda zai inganta addinin su, ya gyara musu tauhidi, ya gyara musu yadda za su cimma Allah lami lafiya. To, shine muka duba cewa to mu nan jihar nan namu muna da namu matsalolin, muna fama da malamai daban-daban. Akwai kwamiti a nan, Peace and Conflict Management Committee. Kullum matsalan da muke samu kenan, a kawo ƙarar wancan malamin, wannan ya kawo ƙarar wancan, wannan ya ce wancan ba musulmi ba ne, wannan ya ce wancan kafiri ne, wannan ya ce wancan ɗan wuta ne. To, shine muka ce duk abin da aka bari sake babu ƙa'ida, to haka zai ci gaba ya ta dagulewa. Najeriya muna fama da insecurity, matsaloli daban-daban na bandit da Boko Haram da dai makamantansu. To, kada a haɗa rigiman addini, ba ta da kaɗan, ta hi dukkan rigima da ke tsammanin muni. Shi yasa muka ce to bari mu taimaki kanmu da kanmu, mu ceto wannan jiha daga irin wannan ɓarnan. Muka zauna, yanzu dai mun yi designing form, mun cimma matsaya. Mun yi designing form da kuma certificate. Duk malami da zai yi wa'azi a Niger daga yau 4 ga watan September ko a har zuwa ƙarshen watan nan, mun buɗe form, application form, ya zo ya karɓi form. Idan aka cika form aka dawo, akwai panel na interview. Duk abin da ka saka a form, panel ɗin nan za ka fuskance su, za su ɗan maka tambayoyi game da abin da ka cika.
Tantancewa kenan.
Tantancewa. Kuma panel ɗin na ba wasu ba ne, kowane ƙungiya, waɗannan manyan ƙungiyoyin, yardaddun ƙungiyoyi a cikin al'ummar musulmi kuma ga gwamnatin Najeriya, tana da wakilci a wannan panel ɗin. To, za a ba, in aka gamsu da amsan da ka bayar, to za a issue maka certificate. Certificate ɗin kuma akwai category A, akwai B, akwai C, yanda yake a form. Mataki mataki kenan. Yanda dai information, labaran da ka bamu a cikin form ɗin, a kan shi ne za a baka certificate. Saboda haka daga nan dai da wata 2, duk mai wa'azi a Niger sai in yana da certificate. Idan baya da certificate, to a lokacin fa ya yi gwamnati laifi.
Akwai matakin da aka tanadar za a ɗauka?
Dama akwai doka. Niger na da preaching edict ai, tana nan. Sannan dokan office ɗin nan ma tana da wannan daman. Saboda haka wanda ya karya wannan doka ya tafi ya yi wa'azi, to ya saba wa doka, hukuma za ta ɗauki mataki a kan shi.
Nan DG, inda matsalar take shine mun zo zamani da wani zai kafa ma kyamara a ɗakinsa, ya ce wayarsa ce kuma shafinsa ne, ba a gan shi a wani fili na wani rukuni a Niger ba, irin wannan ya saki. Ya za ku yi da wannan?
Madalla, Allah ya saka ma da alheri. Duk wanda ya saki clip na wa'azi, in dai na wa'azi ne ko bai da wannan certificate din, ya yi laifi. Tun da dai ba clip ɗin waƙa ba ne. In dai na wa'azi ne, in za ka yi wa'azi a ɗaki, ka tabbata ka cika form ɗin nan, ka zo an baka certificate. Bai bar har limamai ba, har da limaman juma'a za su cika form, za a ba su certificate.
Huɗu ba ma yanzu za a dinga samun control kenan.
A control ɗin kenan, ka cika Certificate, ka cika form a baka certificate, ya zama maganganun da zaka yana kan layi kenan. Idan kuma mutum ya karɓi certificate, zancen shi ya zamanto mai tada hankali, mai tada hayaniya, ko kuma ya zama raddi da ba a so, to shi ma akwai column, akwai dama za a kira ka, gargaɗe ka. In ka sake wannan laifi, za a yi withdrawing certificate ɗin. Ba wai an baka na dindindin ya zama kayan gado ba ne. In ka karya doka, za a karɓi certificate ɗin.
To a shak, a ƙarshe menene saƙonka ga al'umma na ƙara fahimtar wannan abun, ka ga kamar an ɗauko wani salo na toye haƙƙin da suke da shi na su zauna su yi wa'azi ko wani
Alhamdulillah, saƙona na farko, da ni da duk waɗanda ke gewaye da ni fa masu wa'azi ne. Ba yanda za a yi, kuma masu wa'azi na musulunci, ba yanda za a yi mu zauna mu tattauna abin da zai cutar da musulunci. Muna yi ne saboda mu ceci kanmu da kanmu, mu ceto mutuncin addininmu. Yanzu abun ya zamanto abun kunya, kowa na magana cewa malamai dai sun lalace, zagin juna suke, aibanta juna suke. To wannan abun tsakaninmu da Allah shi muke so mu yi wa juna wasiya da nasiha dan a gyara wannan, mu dawo da mutuncinmu. Akwai wanda ya shekara 50 cikinmu na yana wa'azi, akwai wanda ya shekara 40, akwai wanda ya shekara 30. Ko ni da ban kai su irin masu malam masha Allah, ai na fi shekara 20 na wa'azi. To ya zan zo yi abun da zai cutar da mai wa'azi? To dalilin abun kenan, malaman al'umma su fahimta dalilin wannan abun dan dawo da martaban musulunci da martaban malamai masu wa'azi, shine dalilin kawai.